Mamaci a yayin da ransa ya kusa fita, muryarsa tana karyewa, ƙarfin jikinsa yakan raganta, babu dama ya yi ihu, in yayi ba a jinsa, babu dama ya yi kururuwa, ga kuma tsananin zafin da yake ji, domin zafin mutuwa ya riga ya ratsa ko'ina a cikin jikinsa. Mamaci ba zai samu damar neman taimako ba, ballantana a ɗauke masa zafin raɗaɗin da yake ji. Sai dai ya ta fata yana nishi, yana fatan wannan nishi ya zama dalilin samun rangwame gare shi da samun sauƙi, amma ina, ciwo ne da ba sauƙi ake samu ba, sai dai a wuce gaba ɗaya. Idan akwai ragowar ƙarfi ga mutum a lokacin da ya zo mutuwa, nan da za ka ji wani gurnani yana fita daga ƙirjinsa da maƙogaronsa yayin da rai ya zo fita. Sannan launin fuskarsa zai canza saboda tsananin halin da yake ciki. A wannan lokaci duk abin da a cikin duniya da naka ne zai zan baka buƙatar shi, kuma kana gurin da za ka ba da shi a ƙara maka minti guda. Dukiya ko mulki ba za su amfane ka a wannan lokaci ba. A wannan lokaci ɗan adam zai gane a shi ba komai ba ne, kuma tun daga sannan zai fara da damar lokutan da ya ɓata wanda bai tanadi aikin alheri a cikinsu ba. Saboda haka kowa ya kai, wata rana za a waye gari babu ka, kuma babu abin da za a fasa.